Ƙara samun kai ni dan furita ta ta hau.
To albashiranka.
Goro.
Dan mai cin tsinin gutsun wal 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 wal.
An ɗaura auren Sadiya Haruna da Honorable Grema. Murja da Hassan Makeup sun mayar wa Dadi Lola martani. Labarai da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine an ɗaura auren Sadiya Haruna da Honorable Babagana Grema a yau yau Juma'a. Sadiya Haruna dai ta shiga daga ciki tun bayan wani hira da ta gudanar a Gabon Stockholm, wato hirar da ake da Hadiza Gabon. A nan ne ta fara sanarwa da mutane halin da ake ciki kan auren nata. To sai dai wani hanzari ba gudu ba, mutane da yawa sun yi tsammanin cewa ƙarya take yi, ba auren da za ta yi, sai dai kuma abun ya zo ya kasance gaskiya. To sai dai mu ce Sadiya Haruna ta ba mara kunya, inda a yau yau ɗin nan aka ɗaura wannan aure, kuma an ɗaura har sun yi fayafayen bidiyoyi da yawa. A ciki mun ɗan tsakuro muku wani daga ciki, sai ku gane wa idonku yadda auren Sadiya Haruna ya kasance. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
An daura, baka kira ni an cika ce an daura ba, me yasa?
Amin, amin.
Allah ya sa mutuwa ce za ta raba.
Amin, amin, amin,
Allah ya bani ikon yi maka biyayya.
Amin, amin.
Allah ya bani ikon barin barci nan da nake in dinga maka breakfast da safe.
Amin, amin. Allah Ubangiji ya kawo 'yan BBC huɗu.
I love you so much.
Zarmalulin G-Fresh baya aiki. Kamar lagwani yake. In ji Sayyada Sadiya Haruna. Anyways, ban fiye son ina shiga sabgan abubuwan da babu ruwana ba da dai sauransu. Amma G-Fresh, zan baka shawara a matsayina na ƙanwarka, a matsayina na aminiyarka, a matsayina wanda na san ka, na daɗe da saninka, na san halayenka na kirki da dai sauransu. Yau ko da a ce menene ya faru, aure kuka yi, aure ya fi ƙarfin wasa. Idan ita Sayyada ita mace ce, kai bai kamata a matsayinka namiji ko me mace ta fito ta faɗa ba, ka san mu mata muna da rauni, ko me mace ta fito ta faɗa ka ce wai sai ka fito ka mayan mata da raddi. Kai fa namiji ne, kai ba mace ba ne ba. Kai namiji ne, kai ba mace ba ne. You ought to be behaving like a man, not like a woman. Kuma ni a wannan abun ban ga wani abu dan wai mutum wai ya ce min wani abu daga cikin abuna wai baya aiki ko wani abu. In har ka san yana aiki, menene zai dame ka? Kuma sannan ni shawarar da zan baka, masu ziga ka da masu zuwa suna maka comment a comment section, suna maka wasu abubuwa, kana fitowa kana wani deli mai shan roci, wani deli mai shan roci. Ka imagine, wai deli mai shan roci. To idan ba rami, me ya kawo rami? Tun da dai ka san kai zarmalulin ka tana aiki, ba shi kenan ba. Idan kuma ka san ba ta aiki, shawara kyauta, shawara kyauta, ka je kawai ka nemi magani. You can even patronize your ex-wife. You can patronize Sayyada Sadiya Haruna. Ka je, tunda tana da the strongest manpower Daga manpower ɗinta sai nawa aiki. You can go and patronize her, my brother. Go and patronize her, ka sai manpower. Eh, da duk wannan abubuwan da suke fara, amma ga fito kana tsalle Delu mai shan roci, Delu mai shan roci. Kuma ma the most funny part of it abun ma shine wai kuna tare da ita, wai kafin ku yi aure bata sanya abin yake ba. Haba dan Allah, dan Allah. Me haka? Me haka? Ni kana fa bani kunya fa, an garbebe. An garbebe, kana bani kunya gaskiya. You are changing from the Angar Bebe I know to the Angar Bebe that I don't know. Haba, my nigga. Level up. Haba dan Allah, you can't be doing all sort of things for content. You know you're my G. In naga abin da zai dame ka ya dame ni, I got to come out and talk. Ku riƙa yi kuna shan maganin slimming. This is our slimming tea. And this is our herbal slimming mixture. 100% effective with zero side effects. Shi ne ya zubar man da wannan jajjagen kitson na kuke gani na a can a can. A jera ba tsufa na yi baki ba ce za ta kahe ni. To wallahi tallahi mata, bari ku jin gaya muku wani abu, a ringa yi ana rage kiba, dan ko a musulunci kiba ba zai baka kai addini yanda ya kamata ba. A riƙa yi, a riƙa yi, a riƙa yi ana rage kiba, jajjagen kiba a riƙa yi ana kashe kiban da ke jikin mace. In order to stay healthy, live healthy. Mwah, I love you.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine a halin yanzu Murja da Hassan Makeup fa sun mayarwa da Dadilola martani. Dadilola dai ya tsokani Murja da Hassan Makeup, inda ya tona asirin Murja kan rikicinsu da saurayi da Aisha na Jamu. Lalle Dadilola ya tsokano tsuliyar dodo, domin kuwa Murja Ibrahim Kunya yanzu na tare da Hassan Makeup fitinanne, wanda halin yanzu Hassan Makeup ya yi faifan bidiyo inda ya ɗuɗɗurawa Dadilola ashar, sannan kuma ya ce ya karɓi faɗan tsakanin Murja da Dadilola, yanzu ya zama nashi na kai da kai. Lalle Hassan Makeup ya shiga wannan rikici domin kuwa irin ya nuna goyon baya gare Murja, domin ya tabbatar da cewa lalle Murja ta kasance ba ta da laifi. Hassan Makeup dai ya yi gurmurzu tsakaninsa da Dadilola, wanda a fayafayen bidiyon da za mu kawo muku yanzu za ku ga yadda rikicin ya ɓarke. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Hassan Makeup.
Wannan sai ruwa.
Kar ka kula Hassan Makeup, kar ka kula Dadi Lola. So yake nemi suna da ku. Ke waye Dadi Lola? Dadi Lola.
Dadi Lola?
Eh, a TikTok. Waye Dadi Lola?
Wani mutsiyaci ne wanda yunwa tana nan gab da kashe shi. Yana nan ya koma matuwar biya ya kitso.
Ke kuma na ɗan dawadin wanda uwar shi arniya ta mutu.
Dawa wasu arniya ce.
Arniya ce, uwar shi arniya, uban shi arni kuma sun mutu don girman Allah.
Dan zatin Allah.
Wallahi sun mutu.
Allah, ai abin tausayi ne ma a shi.
To kuma kai yanzu Dadi Lola, kai da uwanka suka mata ni uwata.
A wani za ka yi mai?
Tun ga
Bidiyo a ba da Allah kai ka rasa gidan Allah bidiyon nan ka rasa wanda za ka yi wa bidiyo sai wannan tsinan nan yana can matuwar fataki karɓar sa yana kitso.
To ni yanzu, to ke yanzu idani in fara, ni gaskiya ni bana
Na yana can matuwar ta an manta da shi za ka zo Allah kai ka watsa tsinan ne ta da shi ma wanda ya ma magana gutsun uwarka dan shegiya.
To kina shi, to ni yanzu bana wadda ta mata uwar To kina shi, tsaki shi, ni uwar ka wadda ta mutum wannan tsinan ne arniya wannan ta cikin kabari.
Domin samun sabbin labaranmu da ɗumi-ɗumi, kawai ku yi wa wannan namba magana ta WhatsApp 091 60 46 80 90. Kuna yin magana za a tura muku wani link, sai ku yi joining group ɗinmu mai albarka domin samun sabbin labarai.
Na rantse da Allah Hassan Ba mai ne mu dan Allah dan annabi mu rinka daga ƙananan
Uba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Waye Dadi Lola? Yana da stressawa.
Uwa mutumin da kullum wari yake yi.
Yana da gidan kanshi.
Wallahi baya da. Baya da. Ni nan ƙaramar giginya, ƙaramar kankana, Hajiya Murjanatu Ibrahim Kunya ya ga men guri na guga wuri dan gutsun uwar karuwa da ƙaramin ashawo, sai da aka yi macen da ni ce ta farko a ƙaramar mata da na yi abin da babu karuwar da ta yi shi, wallahi Allah.
Sai dai gani sai hange, sai dai a zo mu bayar a ci mutsiya ta ƙara samun kai ni dan furita ta hau.
To albashiranka.
Goro.
Dan mai cin tsinin gutsun wal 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 wadda ta mutu. Ba kai ba, wadda ta mutu ni da ita zan yi dan mai cin wata wani tsohuwar karo kuma sai na ɗora hoton.
A ai uwarsa.
Babu ruwanki.
Ai uwarsa ce.
Barni.
Kenan ƙara.
Amina mishi.
A shi ya janyo.
Mina mishi.
Janyo yana
Ya man zagi ɗaya, mun biya mun uku, ya mun huɗu, to dan duhun dirban tsinin gutsun wata dan garejin gutsun uwar wadda ta mutu.
Ai sai ya daina tun daga ya jawo uwarsa gahi nan.
To kina shi yanzu zan raga mishi. Zan raga mishi tunda ina da hotonta ya kai shekara guda hotonta a aji.
A'a, kar ka sa hoton Yau, kar ka sa.
Ban na sa a yanzu. Bidiyo ta biyu zan sa hotonta in ci tsinin gutsun uwarta.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanun su. Kun dai cewa an ɗaure auren Sadiya Haruna da Honorable Grema a halin yanzu, inda ake ta shagalin biki. Sadiya Haruna ta ba wa maraɗa kunya inda ta ɗaura aure a halin yau, wanda shi ne aurenta na takwas kenan. Kana kun ji cewa Murja da Hassan Makeup sun mayar wa Dadi Lola martani abun da ya gaya musu na baƙar magana, inda ya zargi Murja da faɗa da Aisha Najamu kan saurayi Mashkur Shanu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.